Oga Charlie, ya kamata baka manta da komai fa. Rashin kaya a gurin nan ba ƙaramin matsala bace ba. Yanzu da ka kawo kayan da tuni an biya ka kuɗin ka na baya. To ka saurare ni mana oga, let me talk. Matsiyaci ya kashe wayar. Kai, amma gayan nan fa ya kwafsa mun fa.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. A'a, karama kallahu.
Salamu alaikum.
Karama kallahu. Amma alaikum.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah malam.
Na ce kalau ko ban ga Harisu ba?
Eh, ya zo ai. Na dan ake shi nan bayani.
To, in ce dai lafiya ko?
Lafiya kalau malam.
Ba dai matsala.
Eh, babu komai wallahi.
To, amma fa ina jinjina basira irin taka. Yanda Harisu yaron nan ya warke ya samu lafiya, ya dawo garau. Na ce to ko kai ma kana da wani dafa'i ne irin namu na almajirai?
A'a malam, babu komai wallahi. Kawai aiki ne da basira da ƙwaƙwalwa da kuma tunani.
Ikon Allah, amma basira ta kai. Eh, ya kamata a jinjina maka. Na ce to amma fa da shawara. Ka tsaya da addu'a irin tamu ta malamai. Addu'a ulseful muminin. Kar kai wasa da addu'a. A tsaya da addu'a maganin hauce tana tara abu iri-iri.
Gaskiya ne.
Kar a yi wasa.
Gaskiya ne.
Yawwa. To eh, zan wuce.
To sai an jima malam.
To sai an jima ko?
To na ce sai an jima.
Mun yi sallama, zan wuce na ce.
To ka wuce din malam kawai baji.
Ya?
Eh.
Ki haƙuri Asabe. Ki kula da kanki da Madu. Zan yi ƙoƙarin kiranki idan na sauka. Sai wata rana.
Ni dai ba na son tallan nan, wancan ɗin ma da ne ba kuɗi na samu ba sai ji buƙata da akai.
Idan baki da abin yi mai mahimmanci, sai ki koma inda kika fito, ko ki je can wajen babanki inda yake aiki ya baki abincin ki ci, tunda kin ce ba za ki sana'a ba.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
To wai ca ne zan hana ku? Naira 100 100 zan ba ku riƙe ragowar.
Ni fa na san adadin kuɗin da aka ba, ₦1,400 da yan kai.
Cap, ai wallahi ba ke isa ba, 150 50 zaki ba mu ke riƙe ragowar.
Salamu alaikum.
Sam ba zan yarda da wannan sakacin naka ba. In ba ka yi abin da aka saka ba, sai yaushe za ka yi?
Dama wannan ne nake so in samu kanshi.
Daɗin Kowa Sabon Salo.